Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wani ƙarin tashin hankalin da ya ninku a cikin ranta lokacin da ta ji mama ta daka mata tsawa ta ce, "Rufe mana baki, kuma kin san Allah barin gidan nan za ku yi a tare. In ya so sai na yafe masa ke kamar yadda na yi a farko. In kuma ba kya buƙatar hakan, to ki gaya masa ya tattara yaransa da yake nufin zai jawo hankalina da su, ya koma inda suka fito. Dan yara in har ke kika haife su dole su neme ki." Duk da Juwairiya ta san in har yaran suka tafi za ta shiga cikin wani yanayi, amma bata san lokacin da ta fice daga cikin ɗakin ba. Cikin kuka, ta same shi lokacin yana tsaye da Husna sun yi shiru, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa saboda tsoron halin da mama ta shigo ta gansu. Wanda ya gaya mata ba tare da ya ji kunyarta ba, sai dai neman mafita saboda ya razana ƙwarai. "Ka fita daga gidan nan, wallahi ba na son ka. Kullum burinka ka ɓata ni a gurin mama. Ba ka son na yi albarka saboda ka tsane ni. Burinka rayuwata ta ɗaiɗaice domin duk wanda babu albarkar iyaye a cikin rayuwarsa ba zai ga daidai ba." Ta ce tana kuka sosai. "Juwairiya, don Allah ki bi komai a natse. Ku fahimci juna, ku fa ba yara ba ne. Rufe mana baki munafuka. Dama har da ke aka haɗa baki ake son a haɗa ni da mahaifiyata." Ta ce mata tare da daka mata tsawa tana jin mugun haushinta. Husna ta buɗe baki za ta yi magana, amma kuma sai zuciya ta hane ta, ta juya ta fara tafiya. "Shikenan, yau zan bar gidan nan tunda ba a gaya miki, tunda ke ba a gaya miki gaskiya. In har da gaske kika faɗa da cewar ni na cire sansa, in har da gaske ni na faɗa cewar ki cire sansa, to yau na baki umarni ki koma sansa, don wani baya iya saka mutum ya cire son wani a zuciyarsa. Ko ki dawo da son da kika danne kina nuna ƙiyayyarsa, ko kuma na yanke duk wata alaƙa da ke, don mijinki ba irin mijin da mace za ta yi gigin ta rabu da shi ba ne. Ya tuba ki yafe masa, Allah ma muna masa laifi ya yafe, balle ke. In kin kika ƙi, kar ki ƙara tuna kin ma taɓa sani na." Ta ruga cikin gidan, bata jima ba sai gashi ta fito da kayanta, babu wanda ta yi wa sallama ta fice, duk da kiran da sunanta da AM yake yi cikin tashin hankali. "Ka gani ko? Kullum tarayyar mu ƙara taɓarɓara alaƙata da makusantana take yi, waɗanda na fi so fiye da kai. In har hakan zai ci gaba da rayuwata, zan ci gaba da tsanarka har ƙarshen rayuwa. Ka tafi da yaranka da kake tunanin za ka yaudare ni da su, ka kai wacce ka zuba kuɗinka ka siya saboda ita." Juyawa ta yi ta shige cikin sauri cikin gidan. AM hankalinsa ya tashi maƙura sosai, duka ya kawai bango sosai yana jin takaicin abin da ya faru. Miƙewa ya fara haɗa kayansa ya fice daga gidan har da Binafa da ta saba da shi yanzu sosai. Bai ɗauki tsawon lokaci ba ya kama hanyar Zaria domin ya yanke shawarar tafiya da su, wataƙila hakan ya yi tasiri a gare ta. Ba tare da wani fargabar abin da zai faru ba ya kira direba. Ya tare shi a filin jirgi. Tsananin farin ciki ya cika Zainab a lokacin da ya kira ta ya sanar mata da suna hanya. Nan take ta ba da umarnin a ɗora girki saboda bata san da dawowarsu ba. A lokacin da ta ji shigowar mota sai ta rugo da gudu zuwa gurinsu tana ihun murna, sai dai kuma bata isa gare su ba ta ja ta tsaya ta yi turus ganin kyakkyawar yarinyar da AM yake riƙe da ita. Sasan suna nanike da ita kamar za su cinye ta. "Wannan yarinyar fa?" Ta tambaya cikin tsananin tashin hankali, sai dai kafin ya yi magana ta fara hango kamannin wacce yarinyar ta yi kama da ita. Sai ta fara jin kamar za ta haukace ko numfashinta zai ɗauke. Juwairiya? Tun bayan fitar Husna sai ta fara jin babu daɗi sosai da abin da ya faru da su. Shiru-shiru yaran ba su shigo ba har zuwa dare, sai ta sha jinin jikinta saboda ta yi tunanin ko sun fita ne. A lokacin da Ibrahim ya shigo a ɗan firgice ta ce masa ba tare da barin ya ji ko ya yi ko sallama ba, "Ina Binafa? Tun safe bata shigo ba fa." Ta ce ba ta son ya gane saboda har su Hassan take maganar bata gansu ba. Ibrahim ya kamar bai san me ke faruwa ba bayan shi ya kai su filin jirgi. "Wane irin suna ina?" AM ya kira ni ya ce mini ya wuce Kar dai da Binafa ya tafi. Tsananin tashin hankali ya bayyana a fuskarta. Ai wallahi bai isa ba. Har da Binafa zai haɗa ya tafi, ai ya san ita bai siye ta ba. Allah ne ya bani ita kyauta, dole ya dawo da ita. Ta faɗa cikin tsananin tashin hankali tare da saka kuka sosai, bata san tana mugun son Binafa ba. Sai yanzu ga kuma yaran da ta fara sabawa da su. Cikin ɗaurewar fuska ya riƙe hannun Binafa zai shige cikin gidan ganin masu gadi tsaye suna kallon su. Amma sai ta kasa riƙe tashin hankalinta, ta riƙe mishi riga tamkar ta zare. Tana ganin kamar wasa ko mafarki take yi saboda kamannin Juwairiya da ta gani a fuskar yarinyar. Da tsananin mamaki ta ƙarasa gurin shi bayan ta yi mata kallon tsaf kuma ta gaskata tabbas yarinyar da ita ta yi kama. AM, yarinyar nan da Juwairiya take kama ‘'yarta ce a gidan da ta yi sabon aure? Ta ce masa a razana ba tare da ta tauna magana ba domin wani irin tashin hankali take ji ganin yarinyar. Sam ba ta hasaso yarinyarsa ba ce wacce suka haifa. Don lokacin ko ƙur'ani za a bata za ta iya rantsuwa Juwairiya ba za ta ɗauki ciki ba. Wannan dalilin ya sa ka ce mu shiga ciki, amma saboda wannan dalilin ya sa na ce mu shiga ciki, amma saboda kafiyarki da rashin haƙuri kin kasa bari mu shiga. To ba 'yar kowa ba ce sai tawa ni da Juwaira. Saboda na gano inda take har ta haifa mini wannan yarinyar da kike gani, kuma insha Allahu za ta dawo gidana don ba ta yi aure ba. Sai ta dinga kallon shi kamar mahaukaci ko ba ta yarda da abin da yake faɗi ba. Ja da baya take yi tana kallon yarinyar cikin tsananin tashin hankali. Ta kasa magana sai wurga idanunta take yi tana jin kamar duniya za ta faɗo mata. Ganin haka AM ya ja yaran shi don su shiga ciki, amma sai Hassan suka ƙi suka nufe ta suna kiran sunanta. Ba tare da ya damu da halin da take ciki ba ya ja hannun Binafa da take son ta tsaya gurin su Hussein. Suka shiga cikin gidan, kai tsaye ɗakin sai ya shiga da ita don ya watsa ruwa. Wayyo Allah, na shiga uku. Wallahi rayuwata ta zo ƙarshe. Me yasa komai baya tafiyar mini daidai tunda ta shigo rayuwarmu? Ya zan yi da wannan tashin hankalin da nake ciki bayan tsawon rayuwar da muka yi babu ita a rayuwarmu? Sai kuma ta dawo? Mummy, me ya saka duk abin da muka yi sai ya ruguje bayan tsawon lokaci? Na rantse ba zan bar ki dawo cikin gidana ba. Ba zan dawo bari gida cikin gidan nan ba. Ki raba ni da yarana da mijina a karo na biyu. Saboda ina son yaran kamar yadda nake son kaina. Ba zan ƙyale ki ki ƙara yi wa rayuwata gibi ba a karo na biyu. Take ta sambatu tana kuka sosai saboda ko kaɗan bata tunanin AM yana gurin Juwairiya ba wacce ta cire ran ganinta. Sai a Darussalam. Ganin iya tsawon shekaru da aka ɗauka ba tare da an ji labarinta ba. Ba tare da ta damu da yaran da suka faɗa jikinta suna kallon ta tare da riƙe hannunta suna tambayar ta ba. Ta miƙe tamkar wata zarariya ta haye sama. AM da ya fito daga wanka yana tsare ruwan kansa ta shigo. Ban taɓa sanin kai munafiki ba ne sai yau. Dama duk kwanakin da kai a Abuja kana gurin wannan 'yar iskar ne? Wallahi na tabbata ba haka ta barka ba domin iya tsawon lokacin da ta ɗauka ya kamata a ce ta yi aure. In dai ba da wani nufi a zuciyarta ba. Saboda ba ka da hankali don kawai ta nuna maka yarinya. Yarinya ta ce taka ce sai ka taho da ita jiki na rawa. Amma da kai dai banza ne don yadda kake nuna kana son haihuwa. Wa ya sani ko yarinyar an ke Zainab, kar ki sake ki faɗa abin da ke bakinki domin wallahi kika ce ganta mini yarinya yanzu jikinki zai gaya miki. Ya ce cikin tsananin zafin zuciya jin abin da ta ce sai ya harare ta ya ci gaba da cewa ni na san wace ce Juwaira, na san halinta ciki da waje saboda tana da hali sam ba za ta aikata ba. Ita ɗin ba irin ki bace mai mugun son abin duniya, tana da wadatar zuci duk da bata fito cikin wadata ba. Ko da kika ga mun rabu bata daɗe da yin 40 ba, amma na daɗe da komawa cikin gonata. Da haka wannan yarinyar ƙanwar su Hussein ne, in har kina son zama da ni dole ki so ta kamar yadda kike son sa Hassan ko ma fiye da haka. Dan na fi son ta fiye da su duba ga kamanninta da ta yi da Juwairiya. Zainab ta saka kuka sosai jin abin da ya ce, ta kalle shi kamar za ta makure shi ta ce, ashe kuwa za a yi rigima a gidan nan don ka ji na rantse maka ban zauna da ita ba lokacin da kake furta ba ka son ta. Balle yanzu da na san babu macen da kake so fiye da ita.
Gara na ga ranar mutuwata da na ga Juwairiya ta dawo gidan nan. Da kake faɗin na so ta kamar yadda nake son su Hussein, ko su son da nake musu yana da tasiri da ni na shayar da su, kuma mahaifiyarsu ba ta tare da su. In har ka ce za ka dawo da ita, su kansu za su ga canji a gurina, balle ita. Wata muguwar harara ya watsa mata jin abin da ta ce, aikin banza harara a duhu. Dan ihu kike bayan hari, za ki yi mamakin abin da zai faru. Ki nuna wani abu gare ta, wallahi sai kin raina kanki tunda baki da mutunci. Mugun son kanki ya yi miki yawa, in ban da zalunci, kin raba ni da ita, yanzu Allah ya haɗa mu, sai ki bijiro da haukarki. Gara ki saki duk wani makamanki ku zauna lafiya, domin tunda Allah ya nuna mini ita, in har ina numfashi a doron ƙasa, za mu kasance a tare. Ya ɗauki Binafa ya fita zuwa dining da ita. Zainab ta sha gabansa da sauri tana jin wani irin tashin hankali duk lokacin da ta kalli Binafa. Sai ta ji kamar za ta shaƙe ta ta mutu. Balle ta tuna AM ya ga Juwairiya, ji take kamar ta buɗe ido ta gaba babu ita a cikin duniyar nan. Sai kuma ta saka kuka sosai da murya mai ƙarfi, tana jin wani irin kishin da mai tsanani. Da sauri ta ƙara shan gabansa ganin ya fara tafiya. AM, in har ka ce za ka zauna da ita, Allah sai dai mu rabu. Ba tare da ya damu ba ya ɗaga kafaɗunsa ya fice daga cikin ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce tare da zubewa a ƙasa, kukanta ya tsananta, sai kuma ta miƙe tana jin kamar za ta yi hauka ta ce, me ya saka duniya take mini tutsun mage ne? Ya Allah, da wanne zan ji, da damuwar Dr. John ko damuwar kishiyar da na san in dai ta dawo gidan nan kashina ya bushe? Kuka take yi sosai tana jin kamar ta shaƙe Binafa. Wayar da ta janyo ta kira Momi, bugu ɗaya ta ɗauka sai kawai ta fashe da kuka. Momi, ki ji wani tashin hankali? AM ya haɗu da Juwairiya har ta haifa masa wata yarinya kuma bata yi aure ba. Ni kam na shiga uku, zuciyata tana gab da bugawa. Wallahi Momi zan iya kashe kaina akan wannan tashin hankalin, ni kawai gara na mutu na huta. Da dai in ga ta dawo. Ke, ki nutsu, kan wani banza za ki yi mana asarar kanki, kar fa ki manta ke ce ɗaya ‘ya tilo da na mallaka. Kuma ni ban gane me kike faɗi ba, Juwairiya ya sake gani bayan tsawon lokacin da aka ɗauka? Ta tambaye ta da tashin hankali a maganarta saboda ta razana da jin abin da ta faɗa. Kamar yadda kika ji haka yake. Ga yarinyar a gurinsa. Ya ce kwanan nan za ta dawo gurinsa, ni kam na shiga uku. Ina cikin damuwa sosai. Ke, ki yi shiru, kamar yadda muka raba su haka za mu ƙara yi. Don ba zan bari ki shiga cikin damuwa ba. No Mommy, yanzu menene amfanin raba sun da muka yi, gashi sun sake haɗuwa a lokacin da na cire ran sake shiga cikin damuwa. Ba zan ƙara yadda ki saka ni akan harkar bokayen nan ba domin aikinsu baya wani ci. Ban ga amfanin koma bayan da matsalata ta yi ba. To uban me kike so ki yi? Duk ƙoƙarin da na yi miki baki gano ba? Shine kike faɗin haka? Saboda butulce ke ko sha-sha-sha kawai. Zainab kukanta ya tsananta ta share hawaye ta ce, ban san me zan yi ba, amma ba zan ƙara bin hanyar da kika sani ba. Don ban ga abin da ya yi mana ba. Ke kika sani, sai ki je ki yi duk abin da za ki yi, amma in dai ba boka kika bi ba, ba za ki sami biyan buƙatar ki ba. Da takaici ya rufe ta wurgi da wayar ta cikin kuka tana mugun jin zafi a ranta. Tana jin daga can nesa Momi tana cewa, ke kika sani tunda ba kya buƙatar taimako na, ki je can ki ƙarata. Zainab ta shiga cikin tsananin tashin hankali, ta rasa inda za ta tsoma ranta ta ji sanyi. Wani irin ɗaci take ji zuciyarta na mata. Bata ƙara shiga cikin tashin hankali ba sai da ta ga ya kwashe yaran sun shige cikin ɗakinsa tare da kulle ƙofa. Juwairiya ta rasa inda za ta saka kanta ta ji sanyi tunda suka yi magana da Ibrahim. Ya saka kansa ya fice. Mama kuwa tana ji tana kuka har ta far mata da Binafa, sai dai bata ce komai ba. Daga ƙarshe shigewa cikin ɗaki ta bar Hajiya Saratu tana aikin rarrashinta da take kuka sosai don bata san tana ƙaunar yarinyar ba sai da ya tafi da ita. Wai me ya saka AM ya san weak ɗinta ne yake nasara a kaina? Sai ta share hawaye da tare da lalubar wayarta tana jin kewar Husna don ta san da tana nan za ta fi jin samun rangwame. Lambarsa da yake ta kiranta da shi kwana biyu ta fara laluba cikin ɓacin rai.
AM da yake zaune da yaransa a kan gado yana son ya yi bacci saboda gajiya, sai dai kukan Zainab da hayaniyarsu ya hana shi ko rintsa ido. Wayarsa ta shiga ruri, da sauri ya ɗauki wayarsa. A kasalance, sai dai ganin mai kiran ya saka shi miƙewa yana kallon wayar ba tare da ya ɗauka ba. Har ta tsinke. Juwairiya ta gaji da kiransa sai ta yi jifa da wayar, zuciyarta na suya. Ta san ya ƙi ɗaga wayar ne don kawai ya cutar da zuciyarta. Wayar ta ƙara ɗaukowa da ta yi jifa da ita ta rubuta masa saƙo kamar haka. Na san ka ɗauki Binafa don kawai ka cutar da ni. Ka dawo mini da ita, in ba haka ba har Zaria zan zo na tafi da ita. Dariya ya saki sosai ya kalli Binafa da take ta wasa abinta. Kin ga da kin hutar da ni da ƙara zuwa biko, Allah ya kawo ki lafiya. Ni kuma da yake sauna ne sai na bar ki ki tafi. Ya faɗa a fili. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.